Zai soki mutuncin ka ba. Misali, ma'aiki ya je zai sai wando ko ya sai wando ma a kasuwa, sai da Umar ya Rasulullah, a ce kana sa wando, domin su sun fi sa izari. Su ba Allah ya ce inna ma umirtu an astura aurati, an dai ce in rufe al'aura na, ba a ce ko da menene ba. Umirtu an astura aurati, in dai rufe al'aura na. To saboda haka wanda ya sa wando yana da nasi ke, wanda ya sa izari yana da nasi ke. In ba haka ba siyara na nuna wa zana ko da yayi wando bai wuce guda biyu ba. An gane ko? To kaga wannan mubahi ne, amma abin ne ba a dai rufe al'aura ko? To saboda haka irin abin da yake makruhi kuma wanda ba a so ba, to wannan shi ma malamai sun ce ko ka ga annabin Allah ya yi wannan, to da wahala in ka bi diddigin abin ya zama da gangan ya yi shi. Kaga makruhi wani abu ne wanda yake kamar yadda shi Ibrahim ke faɗa, makruhi iri biyu ne: akwai makruhu shari'a, akwai makruhul ilmi. Makruhi na shari'a wanda shari'a kwata-kwata ba ta son wannan abin. Makruhul ilmi wani malami ne shi a fahimta shi bai son wannan abin. To don wannan kowane malami ne ka karɓi da shi ka abin in ya game ka kana so ne. Kowane malami ne in dai ba manzo Allah ne ya shi yana ƙin abu, to wannan kai sai ni ya zo akan babu ta'assi, malamin ka ne kuma ka yarda da shugabancin shi, kana kuma koyi da shi 100 cikin 100, to ka ga yana ƙin abu kai ma sai ka ƙyale. An fahimci wannan? Shi ne a ce annabawa na yin wani abu makruh, kuma makruh shari'a kuma da gangan. To ba da ce shi ma an kawo shi a janibi wannan mubahi za a haɗa, wato ba kowanne ne za a kama annabawa da shi ba.
نعم، وقد استدل بعض الأئمة على عصمتهم من الصغائر بالمسير إلى امتثال واتباع آثارهم وسير مطلقا.
Ila imtisali af'alihim wa ittiba'i asarihim wa siyarihim mutlaqan. Sashin malamai sun kafa hujja, wato sun tabbatar da kafa hujja akan cewa annabawa masu ba ne ga barin yin ƙananan laifuka, wato an gane ko, bil masiri, domin abin zai koma ila imtisali af'alihim, koyi da su cikin ayyukansu da kuma bin gurabunsu da kuma ɗabi'unsu, rayuwarsu shine siyara, rayuwarsu gaba ɗaya mutlaƙan.
نعم. نعم، إلى امتثال أفعالهم واتباع آثارهم وسيرهم. نعم، مطلقا.
In ko ya zama haka, maganar farko an koma ga yake ba zai yi su sagaira ba, bai taso ba, ba zai yi su sagaira. Kamar yadda nake cewa in ya halatta annabin Allah ya yi kaba'ira ko ya sagaira, misali, me amfani aiko shi? Dama an turo shi ne ya raba mutane da sabon Allah. To akwai sabon da ya wuce sagaira kaba'ira ne? Ai sabon kaba'ira ne duka. Ai har wanda Allah ya ce baya gafarta, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, har shi ya ce in ka mutu kana yi. Kaga in baka mutu kana yi ba, kana son musulunci, kana kan layin kaba'ira ne, don ba abin da ke ciki. To amma in ka mutu kana wannan, to shi kenan, ka mutu ka san ka mutu kana kafirci, kana shirka. Saboda haka annabawa ba za a danganta su da babban sako ba ko ƙananan sako ba.
نعم، وجمهور الفقهاء على ذلك من أصحاب المالك والشافعي وأبي حنيفة من غير التزام قرينة بل مطلقا عند بعضهم.
Abin da yake da jumhurul fuqaha mafiya yawa, akwai wanda ba sa ciki ke da ya kaji ya ce jumhur, to akwai wanda su ba a mutanen su ba a nasu fahimta. Mafiya yawan malaman fiqh, domin wannan layin kamar yadda na faɗa jiya layin fiqh ne. Maganar laifi, sabon Allah, tuba da sauransu, duk wannan layi ne na masu fiqh, shine layi ne na shari'a. To irin wannan sai wato manya-manyan malamai daga cikin jama'ar Imamu Malik, almajiransa, da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa radiyallahu anhu, min gairi iltizamin qarinati, su sai suka ce wannan magana ba na yayi ba, kada ka dubi cewa wai ko da a ce wani annabin Allah ya yi kaba'ira ko ya yi saga'ira ko ya yi abin da yake mubahi ne mai muni ko ya yi abin da yake makruhi ne, sai da ya yi abin, maimakon ka ce ai annabin Allah ya kaza, ka tsaya ka duba shi ne kalila, menene ya ja ya yi wannan abin.
نعم، من غير التزام قرينة.
Wasu ka ce ba wani duba wannan ba zai yi ba ne kawai, domin an riga an sa aikon da su, to su ba za su yi haka ba.
نعم، بل مطلقا عند بعضهم.
Wasu ka ce a ko yaya ne kawai mutlaka babu ganin itibari da kalila a ciki.
نعم، وإن اختلفوا في حكم ذلك.
Ko da yake malamai sun yi saɓani.
نعم، وحكى ابن هويدا
Ibn Huwaiza ya hakaito Mindaza wa Abul Faraj an Maliki, su sun ruwaito daga wajen Maliku cewa iltizamu zalika wujuban.
نعم، من ذا. نعم، وأبو الفرج عن مالك التزام ذلك وجوبا.